Sojojin Najeriya sun halaka kasuwar gwamnan ɗan ta'addan nan Kacalla Yallo da wasu 'yan bindiga sama da 300 a jihar Zamfara. Wani hafsan sojan Iran ya rasa ransa harin da Amurka ta kaddamar a yayin da Iran ɗin ke mayar da martani kan ƙasashen yankin tekun Fasha. Ƙasar Afirka ta Kudu za ta mika mutumin da ya kashe iyalansa ya kuma tsere zuwa ƙasar ga gwamnatin Birtaniya. Yanzu ga labaran dalla-dalla. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na nuni da cewa jami'an tsaro sun halaka fiye da 'yan bindiga 300 a wasu hare-haren da suka kai, ciki har da wani fitaccen jagoran 'yan bindigar, Sani Kacalla Yalo. Mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro, Ahmad Dan Manga, shine ya tabbatar da hakan a wata tattaunawa da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
'Yan bindiga ne da suka yi taro sama ga mashin 500 suka son su tunkari Sokoto da Kebbi da abin da ya shahi ita Zamfara. To da Allah sa sun yi wata ɓanna cikin yankin Zamfara, sun inda suka ebo al'umma da dukiyarsu kusan dabba 2,000 da wani abu sama ma. Amma Allah ya kaddara sun biyo ta garin Gumi, inda Allah ya ba da nasarar jami'an tsaron, inda a nan ɗaya an rasa ɓarawo sama ga 300, kuma an kuɓutar da mutanen da suka kamo sama ga mutum 220, wa'anda duka Allah ya ba da nasara mutanen sun fita. Yalo wanda rikakken ɗan bindiga ne wanda ya addabi al'umma a gefen Anka, wanda Allah ya kawo ƙarshen shi kuma ya rasa ransa.
A halin yanzu dai al'ummar yankin na ci gaba da bayyana farin cikin su kan wannan nasara da kawancen jami'an tsaro suka samu wajen murkushe ɓata garin, inda suke fatan za ta taimaka wajen rage matsalar rashin tsaro da ta daɗe tana addabar yankunan jihar har ma da makwabciyar jihar Katsina. Kafafen yada labarai na Iran sun ce wani jami'in rundunar sojojin ruwan ƙasar ya mutu sakamakon hare-haren da Amurka ta kai a cikin dare har zuwa wayewar garin yau Lahadi. Kamfanonin dallancin labarai na Mehar da Tasnim sun rawaito cewa Laftanar Hamid Reza ya rasa ransa harin da suka ce Amurka ta kai a tashar jiragen ruwa ta Jax da ke kudancin Iran. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga hukumomin Amurka dangane da wannan rahoto. A wani labarin kuma, gwamnatin Oman ta yi sammacin jakadan Iran a Muscat domin ya amsa ba'asi tare kuma da miƙa masa takardar korafi kan hare-haren da Iran ɗin ta kaddamar, wato ta kaddamar, wanda ya shafi ƙasashen da ke yankin tekun Fasha, ciki har da wani ɓangare na Oman. A gefe guda, Qatar ta sanar da rufe dukkan tashoshin ruwanta na wucin gadi sakamakon ruwan makamai masu linzami da Iran ke kaiwa sojojin, wato sansanonin sojin Amurka da ke ƙasar. Tun da fara dai Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran da sanyin safiyar yau Lahadi, yayin da Iran ɗin ta mayar da martani kan wasu ƙasashen yankin Gulf da suka haɗar da Bahrain da Kuwait da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sanar da kwarya-kwaryar garan bawul a zauren majalisar ministocin ƙasar, ciki har da sauya firaministar ƙasar, wato Yulia Svyrydenko. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Zelensky ya yaba wa Svyrydenko, inda ya bayyana ta a matsayin gwarzuwa wacce ta ba da gudunmuwa wajen tafiyar da harkokin gwamnati da kuma dangantakar Ukraine ɗin da ƙasashen ƙetare. Zelensky ya bayyana cewa an gudanar da sauye-sauyen ne domin inganta harkokin gudanar da mulki da kuma siyasa. Garan bawul ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar makamai masu linzami da rokoki tsakanin Rasha da Ukraine a yaƙin da aka shafi akalla shekaru 4 ana gwabzawa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Ministar Shari'a ta Afirka ta Kudu ta sanar da cewa za a mika mutumin nan da ake zargi da kashe matarsa da 'ya'yansa biyu ga hukumomin Birtaniya domin ya fuskanci shari'a a can. An dai kama Undo da Nana Zuma mai shekaru 45, ɗan Birtaniya mai tsatso da Zimbabwe, a birnin Johannesburg sakamakon sumaman da kawancen jami'an tsaro suka yi, ciki har da na ƙasa da ƙasa wato Interpol. Masu gabatar da ƙara a Birtaniya sun ce ana zargin mutumin da halaka matarsa da 'ya'yansa 'yan mata guda biyu masu shekaru 15 da kuma 5 a gidansa da ke Bedfordshire a arewacin birnin London. Ana zargin cewa mutumin ya kashe iyalansa kafin daga bisani ya cika wandonsa da iska zuwa ƙasar Afirka ta Kudu.
A fagen wasanni, mai riƙe da kambun gasar cin kofin duniya Argentina ta kai wasan kusa da na ƙarshe bayan ta lallasa Switzerland da ci 3-1. Dan wasan Argentina Alexis Mac Allister shine ya fara zura ƙwallon tun a minti na 10 da fara wasan, sai dai daga bisani Ɗan Ndoye ya farkewa Switzerland a mintuna na 67. A wasan kusa da na ƙarshe Argentina za ta ƙara da Ingila, wanda ita ma ta kai wannan mataki kenan bayan ta doke Norway da ci 2-1. An tsara gudanar da fafatawar a ranar 15 ga watan nan kenan a filin wasa na Atlanta da ke jihar Georgia na ƙasar Amurka. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da amsoshin takardunku.
DW Amsoshin takardunku.
Masauraro, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na amsoshin takardunku, wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamus, ku karkaɗa duka kunnen ku.
Tambaya ta farko a cikin shirin ta zo ne daga Idrisa Muhammad Kalgere da ke a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce da Allah a tambaya masa masana domin sanin yadda lamarin tsawa yake faruwa. To domin amsa wannan tambaya taka ta wayar tarho, na tattauna da masani akan sha'anin yanayi, Dr. Isa Muhammad daga tarayyar Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Kamar tsawa dai wani abu ne wanda muke kiran shi natural disaster ko in ce thunderstorm. Shi lightning ne da ke faruwa wanda yana da amfani da kuma rashin amfani shi ga al'umma gaba ɗaya. Wajen da suke da babban rafi ko manya-manyan ruwa da waye-waye haka, in aka samu irin an jima ana ruwa an samu tsawa, ana samun flooding, ambaliyan ruwa. Yawwa, ambaliya. Wanda shi ambaliyan nan yana da shi ma yana da akwai abin da yake mai kyau, akwai kuma wanda bai da kyau. Na farko, idan ambaliyan ya yi yawa yana damun shuke-shuke na kayan gonaki da muka yi sosai.
Wato kamar ita tsawa tana haddasa ambaliya kenan.
Tana haddasa abu uku ne tsawa ya kunsa. Na farko, idan ka ga tsawa to tana accompanied by strong wind, which is iska mai ƙarfi, sai kuma wannan lightning, wannan hasken da yake fito wannan shi ma yana cikin abin da tsawon ke zuwa da shi. To kaga kamar yadda na fara baka labari ne akan shi, idan aka yi tsawa sosai shi yake causing ambaliya, saboda tsawon yana zuwa ne ya samu wayannan manya-manyan kogi da muke da shi kusa da mu haka, ya kara mai ƙarfi wajen causing ambaliya da ake samu sosai sosai a garurukanmu da muke kusa da bakin kogi.
To menene kuma shi amfanin wannan tsawa?
Yawwa, to kaga shi amfanin tsawa, sabida tsawa natural disaster ne, abu ne wanda yake zuwa daga Ubangiji. Idan ana samun tsawa to yana kara wa ƙasan da muke noma nutrient, wato sinadarin da idan aka yi shuke-shuke a ciki za ka ga abubuwa na tashiwa. Ɗaya daga cikin abin da ake amfana kenan idan aka yi tsawon.
Kuma a kimiyyance ya wannan tsawa take faruwa, menene ke gamuwa ya haddasa wannan tsawa, duk da ma cewa mun san iko ne dai na Ubangiji?
Shi tsawa daga abin nan ne, kamar yadda ka faɗa ne, daga Ubangiji yake, amma Cumulation ne na abubuwa da yawa. Abinda da yake faruwa shine duk kaga shi tsawa ana samun shi ne a lokacin ruwa, damina kenan. To akwai debris na cloud, na cloudy weather, na precipitation, na humidity, accumulation ne na
Kama abubuwa ne suka tattaru a na yanayi suke haddasa shi.
Yawwa, shine kuma shi tsawon idan ana yin tsawa ba kaga ba, duk lokacin da kaga ana yin tsawa ana ruwa ne wanda yayi yawa sosai sosai a sama. Shi tsawon yana ba wa ruwa ne dama don ya sauko sosai sosai da kuma direction na ruwa.
Wannan hasken da ke fafas yake watsuwa a shi ko menene wannan abu?
Haka. Hasken da ke watsuwa gaskiya scientifically shi daga Ubangiji ne sosai, dan a research da ɗan adam ya yi kaga tsawon abu ne wanda ba a iya sai speed ɗin shi yana zai iya faruwa kaman kilomita 100 aka yi tsawa anan zaka ga zai iya affecting building da gidaje da dabbobi da waye, kuma baka gani yanda daga saman sararin samaniya kawai yake sauka, kuma idan ya shafe yana iya shafin gidaje, ya shafi mutum, ya shafi dabbobi, ya causing a lot of havoc and disaster to infrastructure. Kaga yanzu shi hasken nan da kake gani, akwai wasu abubuwan da ake samu a can ƙasashen waje, nahiyar kasan waje haka, za ga idan hasken ya samu daji yana iya sa ma dajin ya kama da wuta.
To an samu ci gaba yanzu zamani, akwai wata na'ura da ake sawa a ta maganin ita wannan tsawa. Wannan wani abu ne da ke da inganci kuma yana kare tsawai.
Haka. Gaskiya yana ƙara tsawon, don yawancin garurruka, don kamar yadda na gaya ma kasan da suka ci gaba su abin bai cika shafan gidaje ko mutane gadan-gadan ba, saboda sun yi amfani da wasu na'urori na ci gaban su suka sassa a saman gidajen. Za a gan shi kamar da Christian cross wanda ake sa a saman gidaje, wanda shi yake absorbing, yana rage mai power na wannan lightning din. Amma kaga a daji a su tsawon ya fi affecting ɗinsu a daji ne, ba kamar mu Afirka ba. Abin yana ƙoƙari sosai sosai, don mu ma yanzu manyan birane yanzu a kan za ka yi gini, za a ga su injiniyoyi suna ba da shawara a siya wannan abubuwa a sassa su a gidaje don ya rage impact, ya rage ƙarfin tsawa wajen destruction na property ko infrastructure.
Kuma ita wannan tsawa ba ta faruwa sai ana ruwa haka ba?
A'a, ba ta faruwa sai ana ruwa. Shi tsawa belongs to the family of rainfall ne. Shi a lokacin ruwa kawai ake yin shi.
To wani wuri akan ce mata ta sama, wasu su ce a tsawa, wasu su ce ta ƙurabau a wasu wurare, wani wuri a ce mata aradu, wani wuri kuma a ce mata tarnatsa. Kuma akwai mutane kamar 'yan gargajiya waɗanda suka riƙe al'adu da ke cewa suna ana akan ce suka amfani da ita su tura ma mutum. Da wannan magana ce da hankali zai ɗauka ko dai kawai shaci faɗi ne?
To, kaga mu a kimiyya da ruwa da tsawa da yayyafi da hadari da komai, shi duniyan gaba ɗaya yanda kimiyya ta zo aka ce kusan sama da kashi 75 ruwa ne. We were believe akan cewa wannan ruwa kogin nan kogin da ake da shi, shi yake tashi by precipitation ya je ya forming cloud a wannan lokacin damina. Shi ne ake samun ruwa, a samu yayyafi, a samu hadari, a samu komai da komai. To in ka ga wai wani aka ce wani al'ada ko wani mai maganin gargajiya ce zai tura wa mutum tsawa, wannan baya yiwuwa. Dan kaga kamar yadda na gaya ma, saboda rashin ci gaba manyan manoma haka suna gona idan ana yin tsawon nan, saboda shi tsawa kaga wannan wayan pole na lantarkin nan idan aka yi tsawa yana iya sauke shi, aka yi tsawa yana iya sauke gini, aka yi tsawa yana iya affecting itatuwa da suke gona. To yawanci idan ya faru da mutane a ƙauye za a ga sai su ce wai an tura abin ne, Amma shi tsawa ya fi thriving ne a wajen da yake da fili, a wajen da bai da wani abin da zai ba da kariya. Cewa wai mutum wai an tura mai tsawa ya bi ya faɗi mai, ba wani wanda zai tura wani tsawa. Tsawa dai natural abu ne wanda yake natural disaster ne, daga Ubangiji ne, kamar yadda girgizan kasa, earthquake, ko kuma wani hurricane, wani kankara, ko kuma wani wildlife fire, ga yadda kawai wuta ya kama haka abun. Wannan duk ana kiransu natural disaster, daga Ubangiji ne.
Dr. Isa Muhammad kenan, masani akan sha'anin yanayi daga tarayyar Najeriya. Sai kuma tambaya ta biyu wacce ta zo mana daga masu sauraronmu da ke son a basu tarihin Farfesa Usman Muhammad Bari, tsohon jami'in ƙungiyar tarayyar Afirka da ke zaune a ƙasar Ghana. Domin amsa wannan tambaya, Rajaina Munir Yahaya ta wayar tarho ta tattauna da Farfesa Ibrahim Muhammad Barin shi da kansa, wadda kuma ta soma da tambayarsa inda aka haife shi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni dai sunana Usman Brahma Bari. Shi ne sunan, amma Usman Muhammad Brahma Bari shi cikakken suna kenan. To ni kuma daga nan an haife daga nan Accra, Ghana, 1941. To kuma na yi karatu, babana shi ne wanda ya fara kafa matsayin makaranta na Kur'ani da haddace Kur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu daga gari da ake shi masa Nima, daga nan cikin tsakiyar Accra. To wurinsa na fara karatu. Bayan na karatu gusa na kare da komai, sannan sai na ƙarasa Masar 1962. Wurin na zauna na yi karatu har na fita cikin jami'a. Na shiga jami'o'i guda uku. Na shiga Azhar University, na shiga Ain Shams University, sannan kuma na yi ma'ahadin Dirasatul Islamiyya na Sheikh Bakori a duka cikin Kahira ne. Sabin da haka nan kuma wato bayan na wannan karatu na dawo daga nan Ghana. Da na dawo daga nan in 1972, sa'an nan sai na yi aiki tare da Saudi Arabian Embassy, wanda ya zama jakada ce ta ƙasar Saudiya a nan Ghana. To wurin su ne aiki wurin shekara 9 zuwa 10. To daga nan kuma sai na ƙarasa, sai na samu kuma karbuwa wurin aiki daga Organization of African Unity, wato ƙungiyar haɗa kan Afirka a Addis Ababa. Can kuma na je na zauna wurin shekaru 25 ina aiki tare da su. Shaida na ƙara wurin shekaru su 2000 bayan na aiki daga ƙungiyar haɗa kan Afirka, sai na taso sai na dawo Nigeria. Da na dawo Nigeria sai na zauna Nigeria wurin shekaru kusan 20. To daga nan Nigeria kuma ƙarshe dai sai na taso sai na dawo Ghana, na dawo mahaifina, saboda inda aka haife ni sai na ga kamar ya kamata ina da aiki da ya kamata in zo in shiga cikin aiki in taimaka ma mutane na inda an haife ni aka fi sani na.
Ka yi aiki tsawon shekaru da Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka wadda yanzu ake kiranta da AU. Shin wane irin aiki ne ka yi?
Mu ne ainihin wanda galibi muke prepare, muke shirya abin da shi shugabannin ƙasa suke faɗa. Sai mun shirya mu kan nan mu ba su, sannan su je kan mandali su far karanta wannan aiki nan. Bayan haka kuma da nan koma daga nan mun kafa ƙungiya na musamman na malaman Afirka bakan fata daga Morocco, Casablanca, wato da shugabcin sarkin Morocco Muhammadu Sadis, wato shi.